Abin da ya sa muka ce 'yan bindiga na amfani da makaman jami'an tsaro. Yadda gwamnatin Najeriya ta fara fitowa fili tana zargin jami'an tsaron ƙasar da sayarwa 'yan bindiga makamai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan ƙasar, lamarin da ya sa masana ɓangaren tsaro suka ce ai sun daɗe da sani. Babban mai ba wa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu ne ya bayyana haka ranar Alhamis a Abuja, lokacin bikin ƙona makamai da aka ƙwace daga hannun 'yan bindiga. An dai ƙona makaman da aka ƙwato ga 'yan bindiga da sauran waɗanda suka lalace duk suka haɗa da bindigogi da yawansu ya kai 2,400 a gaban manyan hafsoshin tsaron ƙasar, da manyan jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro. Nuhu Ribadu ya ce galibin makaman da aka ƙona waɗanda aka ƙwato daga hannun 'yan bindigar mallakin jami'an tsaron ƙasar ne. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro ya kuma tabbatar da cewa galibin makaman da 'yan fashin dajin ke amfani da su suna samu ne daga bara-gurbin jami'an tsaro, wanda ya ce suna sayar da bindigogin ta haramtacciyar hanya ga 'yan fashin dajin. Nuhu ya ce abin takaici ne waɗanda ke yaƙar ayyukan ta'addanci su ɓige da tallafawa masu aikata ba daidai ba, sannan ya ce gwamnatin Najeriya za ta ɗauki tsatstsauran matakan hukunta waɗanda aka samu da laifin safarar makaman zuwa wasu wurare. Dama dai 'yan ƙasar da dama sun jima suna kokawa tare da nuna damuwarsu kan yadda 'yan bindiga ke samun makaman da a wasu lokuta ma suka zarta na jami'an tsaron ƙasar inganci. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya ce ya zama dole a yaƙi waɗannan ɓata-gari da ma masu ƙera makaman da ke cikin ƙasa da suke ci gaba da ruruta matsala ta tsaro. Kazalika ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin Najeriya wajen ci gaba da yaƙar 'yan bindiga. Mun jima da sanin haka. Masana al'amura da suka shafi tsaro a Najeriya sun ce iƙirarin Nuhu Ribadu tabbataccen al'amari ne da babu kokwanto a cikinsa. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazarin al'amuran tsaro, ya shaidawa BBC cewa dama tuni suka gano haka, tun lokacin da Alhaji Ali Ƙwara ya fara yin maganar makaman muka soma zurfafa bincike a shekarar 2021, kuma binciken namu ya tabbatar mana da haka, inji Kabiru Adamu. Masanin ya ƙara da cewa haka kuma sun samu irin waɗannan bayanai daga wasu jami'an tsaron ƙasar. Haka a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ba ka manta ba babban mai bibiya wato Auditor General ya fitar da wasu bayanai da shaidu da suka nuna cewa 'yan ta'adda na amfani da makaman jami'an tsaron ƙasar, inji shi. Ya ƙara da cewa, lallai bincikenmu ya tabbatar da wani iƙirari cewa jami'an tsaro na bayar da makamansu ga 'yan ta'adda domin amfani da su. Me ya kamata gwamnati ta yi? A cewar Dr. Kabiru Adamu, haƙƙin daƙile bazuwar makamai daga jami'an tsaro da ake zargi zuwa ga 'yan bindiga ya rataya ne a wuyan gwamnati, kuma idan ta yi da gaske to za a iya samun nasara. Ya ce da farko dai ya kamata ita gwamnati ta ɗauki wannan abun da muhimmanci, waɗanda suke faɗin cewa akwai matsala ai su ne suke da haƙƙin gyara, bai dace a ce suna fitowa suna faɗi ba ba tare da suna ayyana matakan da za su ɗauka ba na gyara. A game da hanyoyin da za a gyara, masanin ya ce suna da yawa, ya kamata a riƙa tsaurara bin diddigin tarihin waɗanda za a ɗauka aiki, kuma a rinƙa yi ta hanyar da ta dace. Sannan bayan an ɗauki mutum shi ma yana da kyau a sake bincike. Haka ma tsarin ajiye makamai da yadda za a karɓi makaman da sauransu zai yi kyau a gyara ta yadda ko mutum yana so ya aikata laifi zai ji tsoro. A ƙarshe ya ce a yi amfani da kimiyya, wato a sanya na'urar bibiya a makamai da ma jami'an tsaro, sannan a tsaurara matakan bibiyar jami'an tsaron, sannan idan an samu mai matsala a hukunta shi. Ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga a Najeriya. A shekarun baya-bayan nan Najeriya na fuskantar ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga, kama daga 'yan Boko Haram da suka addabi yankin arewa maso gabashin Najeriya, musamman a shekarun baya da suka zafafa hare-hare a yankin. Haka ma a yankin kudu maso gabashin ƙasar ana fama da 'yan ƙungiyar IPOB da suke yawaita kai hare-hare musamman kan jami'an tsaro.